Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mami ce ta zuba mata ido, sai kuma ta miƙe ta ce, "Bai je biyo ni." To, ta amsa tare da bin bayanta. Suna shiga cikin ɗaki, wayar ta ce ta ƙara, da sauri ta ɗaga ta ce, "Na ce maka ba inda za ni, kuma ni kaina yake min ciwo. Allah ba zan je ba." Ta ajiye wayar tare da mai da hankalinta wajen Momi. "Ke da wa kike waya?" "Ya Mujahid ne." Idanu waje ta ce, "Au, dama bai tafi ba?" "Iwa, yana jira na, ni kuma ba inda zan je." "Oke, kira min shi." Kiran shi ta yana ɗauka ta ba Momi. Faɗa ta mai sosai tare da umartarsa da ya hanzarin tafiya zuwa wurin fatin, kada ta saba mishi. Bayan ta ajiye wayar, ta kalli Bahijja cikin kulawa ta ce, "Me ke faruwa da ke ne, 'yata?" A ɗan da wurwurce ta ce, "Me kika gani, Momi?" "Gidanku na gani, ina tambayar ki kina tambaya ta." Sauke kanta ƙasa ta yi ta ce, "Afuwa Momi, ba abin da ke damuna." Jin ta kawai Momi ta ba tare da ta gamsu ba. "Shin me ya faru da idanuwanki suka tasa? Sannan ga muryarki ba ta fita sosai, fuskar ki ta bayyana kina tare da damuwa. Amma kina son ɓoyewa, ko me yasa kike ɓoye mu? In dai kin ɗauke ni a matsayin wa mai share hawayen 'yarta, to ki gaya min." Jiyan da Bahijja ta so daurewa kasa ta idan sai da kuka ya ƙwace mata, faɗa jikin Momi tana yi kamar wadda aka yi wa duka. Ƙofar Momi ta sa maki, sannan ta dawo ta janyo ta zuwa jikinta. Ta yi ta bata baki tana dukan bayanta kamar bebi, amma kamar tunzura take. Sai da ta mai isa sannan ta shiru, ta kalli Momi ta sunkuyar da kai tana sauke ajiyar zuciya. Bai ce me ke faruwa wai? Ta yi shiru, Momi ta sa hannu ta ɗago kanta ta sunkuyar ta ce, "Dube nan, Bahijja." Ta kalle ta kaɗan sai kuma ta kauda fuska. "Wace ce ni a gare ki?" Uwa ta faɗa muryar tana rawa. "To in dai ni ɗin ina da wannan matsayin a wurinki, lalle kuwa ina buƙatar sanin damuwarki yanzu, ba sai an jima ba." Cikin rawar murya ta ce, "Momi, zan faɗa miki, amma sai kin mun alƙawarin ba za ki sanar da kowa ba sai an gama shagalin bikin nan. Mutane sun watse. Faɗa min, ina sauraron ki." Momi ka faɗa. Momi na ce dan Allah kada ki faɗa wa kowa. Na ji, ba zan faɗa ba. Cikin raɗa ta ce, "Ya sake ni saki ɗaya ɗazun." Idanu waje Momi ta burbuto da idanu tare da dafa ƙirji ta rabka salati. A ƙarshe ta tullo mata tambaya, "Bai ta me ya haɗa ku da ya kai har aka yi saki?" Oni yanzu duka duka yaushe aka yi auren nan naku da har ya ƙare? Ikon Allah sai kallo, amma wannan lamarin bai yi daɗi ba. Mami, haka Allah ya nufa, ba yadda za a yi sai haƙuri. Wani takardar in gani. Ta lalubo a jakarta ta miƙa wa Momi. Ta warware ta ci karo da rubutu kamar haka: "Ni Bilal Ahmad Sarki na yanke igiyar auren mu ɗaya tsakani na da matata Bahijja Ja'afar. Bata yi min komai ba, zama ne kawai ya ƙare a tsakaninmu, in ta samu miji ta yi aure." Ajiyar zuciya Momi ta sauke, ranta a jagule ta dafa kan Bahijja. Ta ce, "Ki ɗauki dangana ki bar mu Allah. Haka Allah ya tsara miki rayuwa, ki yawaita addu'a ko da yaushe tare da istighfari. Dan zai taimake ki wurin tafiyar miki da ɓacin rai in abin ya taso miki." "To Momi, na gode sosai da samun ki a rayuwata wacce tafi kowa fahimtar lamurana." "Ba komai, tashi ki haramar sallah. Na ji an soma kira." Ta miƙe tana cewa, "Momi, alƙawarin mu da ke fa kada ki manta." Murmushi ta yi ta ce, "Kada ki samu damuwa, ba wanda zai ji. Kin ji?" Murmushi ta saki ta shige ban ɗaki tana mai jin nutsuwa domin fargabar lamarin da ya same ta. Sai Sumayya ba su dawo ba sai wurin ƙarfe 9 da mintuna. Ta zube a falo tana mai da numfashi kamar wacce ta yi tseren gudu. Baita ta dube ta sa dariya ta ce, "Allah ya ƙara kafar yawo kamar shanshani kin wani tafi." Harara Sumayya ta aika mata sannan ta miƙe ta shiga ɗaki tana ɗingishi. Kwanta Bahijja ta a saman kujera ta lumshe idanuwa tana mai sauraron hayaniyar mutane masu dawowa daga fati. Sannan kuma tsigar jikinta tana tashi, alamun zazzaɓi zai kama ta. Hannunsa ya ɗora a saman goshinta cikin cewa, "Ashe da gaske baki da lafiya." Ta buɗe ido ta sauke a cikin na Mujahid. Ta tashi zaune ta gyara zama ta kalli ƙofar Momi. Sannan ta dawo da kallon ta kansa ta ɓata rai.
Amma ka san ina da aure ko? Ya Mujahid, yanzu ba da ba ne da zaka riƙa taɓa ni kai tsaye. Ja da baya ya gyara tsayuwarsa a gabanta, ya fice ba tare da ya ce komi ba. Kallo ta raka shi da shi cikin jin bata kyauta masa ba, sai kuma ta miƙe ta shiga ɗaki, amma ƙasar ranta san ba daɗi. Mujahid kuwa ransa ne sai so ta ce ita matar aure ce, amma kuma sai ya gode mata da tunasar da shi da ta, domin shi san manta yake da tana da aure in har ya ganta a gabansa. Dalilin kenan da yake kaucewa haɗuwarsu. Washe gari da safe ta isa ɓangaren Umma. Cikin tsare gira Umman ta ce, "Ai zata ne sai na je na yi bikonki." Dariya ta sa tare da rungume Umman ta gaishe ta, ta amsa a sake cike da farin cikin. Ta fice daga ɗakin ta je ta gaishe da Abba. Bayan sallar Juma'a dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Mujahid tare da amaryarsa Badi'atu. Hayaniya ya sa Bahijja koma cikin gadin ta zauna ta zuba uwan tagumi tana jimamin lamarinta. Ya dai ƙanwata, me ke damun kika zo nan kika zauna ke kaɗai? Bashir ya furta cike da kulawa. Yaya, ba komai, kawai na ji ina son in nesa da hayaniyan ne. Oke, to zauna abinki ki huta, kin ji? Murmushi ta mishi tare da jinjina kai ya fice ya barta ta ci gaba da tilawar wasiƙar jaki, wato tunani. Bata san iya adadin da ta ɗauka zaune a wurin ba, ta san dai ta jima duba da yadda take jin zaman ya ishe ta. Jikinta tamkar an yi mata duka, ta gyara zama tare da buɗe data ko zai ta ɗebe mata kewa. Message suna gama shigowa ta soma bi tana duba, yawanci daga ƙawayenta ne. Don ita ba ta shiga group, a ganin ta rashin aikin yi ne. Sumayya takan ce mata yana ɗebe kewa, amma sam bai taɓa burge ta ba. Duk kuwa da tana ganin ana adding ɗinta a group wanda ta san aikin Sumayya ce. Sai dai ba ta dubawa take ficewa. Ta ja tsaki tare da cewa, aiko gara da na zo nan, da ina can da yanzu wataƙila rabin nutsuwa ta ban same ta ba. Haka dai ta ci gaba da bin sakonnin, wanda ta ga dama ta yi reply, wasu kuma ta doka musu harara ta wuce. Tana shirin sauka ta ga wani sako da ya ja hankalinta. Ta buɗe tana kallo baki buɗe, sai kuma ta ja tsaki ta ce, "'Yar wahala kawai. Munafuka, da alama ke kika yi min kullun da ya kai mu ga rabuwa da juna. Shine da raina hankali zaki min tambayar rainin wayo. To ban sani ba." Tana gama faɗa haka ta miƙe fu ta fice daga garden ɗin tana zabga tsaki. Ba kowa take wannan bala'in ba sai Munirar, wacce ta sa alamar firgici a saƙon. Sannan ta jefo mata tambayar. "Anti bai wai da gaske Hamma Bilal ya sake ki?" Har ta shiga bedroom ɗin Umma tsaki take ja. Ta samu Sumayya na kwalliya, da alamu bata daɗe da fitowa daga wanka ba. Ke da Bilal ɗin kun ci gidanku, ko an gaya muku ina da lokacin ku ne? Aikin banza da wofi kawai. Ta faɗa cike da fushi. Ita dai Sumayya sororo tai tana sauraron abin kamar almara. Wayo Bahijja ce ke faɗin zancen banza a kan sarakinta. To ko me ya zafi, Sumayya ta faɗa a cikin zuciyarta. Ko kallon da Sumayya take bata yi ba, ta shiga banɗaki. Wanka ta ta ɗauro alwala, tana zaune saman sallaya lazumi take yi. Kiran Mujahid ne ya shigo wayarta. Sumayya ce ta ɗauka ta sanar mashi da cewa tana lazumi. Ɗan jimtai da alama sako yake ba ta zuwa can ta amsa da to zan faɗa mata insha Allah. Ta ajiye mata wayar a gefenta ta zuba mata idanuwa tana son gano damuwarta. Dan tun jiya bata gane mata ba. Ganin ba ta da niyyar sallam ya sa ta miƙe ta fice daga ɗakin. Bai bata tashi daga kan sallaya ba sai da ta sallaci magariba da isha'i tare da shafa'i. Ta bar wuturi sai ta zo kwanciya za ta yi. Sumayya ta leko ya fi a ƙirga tana samun bata idar ba. Yanzu ma tana ƙara lekowa ne ta sa'a tana naɗe sallaya. Allah ya amsa wannan doguwar addu'a. Da fatan dai kin sa na addu'a Allah ya sauke ni lafiya. Harara ta wasa mata, ke dai kin banu ba kya jin kunya cikin faru ko? I ba na ji, ya abin arziki ne ba na tsiya ba. To Allah ya baki sa'a ki ta rashin kunyar. Amin. Murmushi ta ta zauna ta soma shafa lotion ba tare ta ƙara kula Sumayya ba. Ke wai ɗazun mai sarakin ya miki, ina ji kina zai ci gidansu. Ban sani ba, uwar san jin gulma. I mana, dan aji zance aka yi kunnuwa. To sai ki tafi inda masu zancen suke, ki saurara. Ke ni mai da wukar da Allah ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. In an kifa. Dariya ta sanya ta ce, "Oh Bahijja, yau musifar ki ta motsa kenan. To kaina bisa wuyana." Ta shiru tana ci gaba da shafa mata tamkar wanda kwai ya fashewa a ciki.
Yawwa da bai ya Mujahid yana kiran ki, ya ce ki je yana jiran ki a ɗakin sa. Ki faɗa mishi ba zan zo ba. A'a, ki kira shi ki faɗa mishi da kanki, saboda yanzu nan yanzu ya ƙara kira na ya ce lalle fa ki zo. To banda wannan lokacin, idan kuma ya ƙara kiran ki, ki sanar masa da hakan. Ta miƙe ta zura rigar bacci, ta ɗora zani a kai, ta sanya hula mai laushi ta rufe kanta. Sumayya ta sa dariya ta kame bakinta. Bayan ta tsagaita dariya ta ce, kai jama'a, duniya labari, wai mace da mijinta tana kishin wani. Au in yi shiru, au to bari dai in shiru, kada a kusa cinye ni da masifa. Ta ƙara sanya dariya. Umma ce ta shigo ta dube ta, girgiza kai ta ba tare ta mata magana ba, saboda ta san ita da Bahijja ne, dan ta ga fitowarta rai a ɓace. Tana saman gadon Momi kwance, karatun Alƙur'ani take saurara, tana kuma biya cikin zuciyarta, idanuwanta kulle. Cikin amincin Allah nutsuwa ke shigar ta, ta tura yatsuwanta cikin sumarta. Tana kuma jin nutsuwa a ruhinta. A haka sarkin sata bacci ya sace ta. Washe gari tashi ta yi da nutsuwa a ruhinta. Kowa ya kalle ta zai hango walwala tare da ita, wanda faruwa kan ba ƙaramin yi wa Momi daɗi ba. Cikin kulawa Momi ta dube ta ce, yarinyar Momi, yau kin fi kullun kyau da kike cikin walwala. Murmushi ce ta amsa, Momi, falalar addu'a kenan. Yanzu jin zuciyata nake babu kaso 80 a cikin 100 na damuwar da nake ciki. Masha Allah, sai a ƙara dagewa da yin addu'a. Kada ki gaji, insha Allahu za ki ji zuciyarki ta koma daidai. To Momi, godiya nake. Ke din tamkar Sumayya nake duban ki, don haka babu godiya tsakaninmu. Gyaɗa kai ce tana wasa da yatsunta a cikin hasko da a ce Mujahid ta aura, tabbas za ta fi kowa da can uwar miji. Babu sauran tunani ‘yata. Kwarai kuwa Momi ta amsa tare da faɗa jikinta tana dariya kasa-kasa. Shafa kanta ta cike da tausayinta. ‘Yan biki sun watse, kowa ya koma gidansa, an bar ango da amarya suna cin amarci cike da kwanciyar hankali. Adda Bahijja, ki zo mu tafi, kin ga kowa ya halarta har da yaya Mujahid da yaya Bashir. Duk sun iso, mu kaɗai ake jira, amma ke kina kwance don nuna isa. Juya kai ta bata furta ko kalma ɗaya ba. Sumayya ta ja tsaki, wallahi wannan Bilal ɗin bai yi ba da ya fito daga gidan sarki. Dan Allah dubi yanda ya koya miki mulki da wulakanci. Ko shi baya irin wannan abin da kike yi. Tashi zaune ta ce, ke da Allah yanzu ni ba ta wani Bilal nake ba. Ina tunanin yadda Abba zai ɗau maganar ne in an gama taruwa. Ban fahimce ki ba sista. Wuce mu je falon Abba, a can zaki fahimta. Amma hakikanin gaskiya ina jin tsoro kada Abba ya fushi da ni, dan Umma mai sauƙi ce. Wai na Allah bai je me ke faruwa ne? Ta janyo hannunta, zo mu je kawai Maman Twins. Suna fitowa suka ci karo da Mujahid zai zo kiransu. Wata rara ya watsa musu, Sumayya ta sauri ta ratse, ita ko gimbiyar tafiyar takamar ta soma yi. Da kallo bita yana hasko yadda ta wani shakunu a fuskarta don ma kar ya kawo mata wasa. Duk sun natsu suna sauraron Momi wacce ita ta kira su taron. Bayan ta buɗe da addu'a sai ta dora da cewa abin da ya sa nemi da ai zaman nan shine yau kwana 3 kenan Bahijja ta zo min da wannan takardar, ta shaida min sun rabu da mijinta. Salati falon ya ɗauka na tsawon wani lokaci, sannan Abu ya nemi da Momi ta bashi takardar ya gani. Ta mika masa, ya daɗe yana nazari sannan ya ja numfashi ya ce, Bahijja, me ya gaskiya abin da ya haɗa ku da mijinki da ya kai ku ga rabuwa? Muryar ta na rawa ta amsa, ba komai Abba. Hausawa sun ce idan aka ji babu komi to da komi a ƙasa. Abba ka yarda ban san laifin da ne mishi ba. To shikenan Bahijja, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Amin Momi ta amsa. Za mu jira ko magabatan su za su biyo, in kuma ba su zo ba sai mu ɗauki dangana. Komai da ya faru rubutacce ne daga Allah. Tsit falon ya yi, ba wanda ya sake yin magana. Abba ya sallami yaran ya nemi iyayensu da su zauna, akwai abin da za su tattauna. Suna fitowa daga falon Bahijja ta wuce da sauri zuwa ɓangaren Momi, saboda tana hankalce da Bashir yana ta auna mata harara, kuma ta san zai iya dukanta in har ya rutsa ta. Tana shiga falon Bashir yana damƙe ta don yana biye da ita ba tare da ta sani ba. Mari mai kyau ya soke mata a fuska ta ƙwalla ƙara. Su Mujahid suka shigo da sauri.
Ya ɗaga hannu zai kuma sauke mata wani marin, Mujahid ya riƙe hannun tare da tura shi baya. Ya nuna shi da yatsa cikin kunci ya ce, "Wallahi malam ka sake dukanta, Allah sai mun yi damben mutuwa da kai." Baki buɗe Bashir ke kallon sa, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Broda, kana gani ya dace abin da ta yi kenan? Me ta yi? Na ce me ta yi, ka amsa mai ƙarasa cikin daka mishi tsawa, wuyoyin jijiyoyin wuyansa duk sun fito fili. Ja da baya Bashir ya sannan ya amsa, "Kashe aurenta mana, tana yar ficiciyarta amma ta san ta zamo bazawara saboda ta raina mutane. Bazawara. To ita ta dawo kanta zama bazawara?" Mamaki ne ya kuma cika Bashir gani yadda Mujahid yake son zagin sa a fakaice. Bai gama fita cikin mamaki ba ya tsinka yana cewa, "Bai ce ki yi haƙuri. Yanzu zan tafi in rama miki dukan da aka yi miki akan shashasha mai dogon wuyan can. Allah ya ido na idansa sai na sumar da shi, sai ya jiyo kamshin kiyama, sai ya san ya taba min Bahijja." Yana gama faɗa hakan ya fice a fusace. Bashir da bayansa da sauri, amma kafin ya cin masa har ya ja motarsa ya fice. Shi ma mota ya faɗa ya bi bayansa da gudu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.